أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma da buwaya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda aka saki sanarwar cewa za a fara karatu na abin da ya shahi hadhihi da'awatuna wa aqidatuna. A yau muna 27 ga wata na Zulqa'ada, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam shekara ta 1443, wanda ya dace wa 26 watan 6 miladiya ta 2022. A wannan shine zama na hwari insha Allah a cikin wannan littafi na hadhihi aqidatuna, ya'ani wannan ita ce aqidar mu, wanda wannan yake bayyana maka cewa mahimmancin da aqida take da, ko kuma cikin jerin gwanan karatuttuka da ake wanda suke da alaka da abin da ya shahi aqida, saboda ita aqida ita ce asasin addinin, saboda dole sai ya zamanto wannan aƙida ta zamanto lahiyayya a lokacin tukun zai iya zamantowa addini ya zamanto lahiyayye, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki tsawon shekaru guda 10 a garin Makka, wanda kira ne ake kawo a kanta, saboda irin mahimmancin da take da kafin a zo farlancin dole a yi sallah, dole a yi azumi da sauran abubuwan suke da alaƙa da abin da ya shafi addinin musulunci. Don haka a cikin silsila na karatun littafin aƙida nake so in faɗakar da kaina, in faɗakar da 'yan uwana, saboda wannan littafi iya da muhimmanci ƙwarai da gaske. A bibiyar shi da na yi a cikin wannan Aljami'ul Mufid ko kuma Addalilur Rashid ila Mutunil Aqidati wat Tauhid, duk wanda ya duba zai same shi kusan can matani na wajen 50 da wani abu ne. To wannan littafi mawallafin shi ana kiran shi da suna Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i, ɗaya daga cikin mutanen da suka shahara ko kuma wanda yake ɗan ƙasar Yaman. An aihe shi a shekara ta 1352 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya rasu kusan shekara ta 2021 kenan ba jimawa na miladiya. A wannan malami ɗan ƙasar Yaman ne. Sannan wannan littafi da ya wallafa kusan yana magana akan abin da ya shahi wani ɓanna da ya ga yana faruwa a wancan waje, sai ya ga cewa ya za a yi ya yi bayani akan shi na addini, saboda ma'anan abin ya huto hili yanda duk wanda zai yi karatu to da izinin Allah ba zai ɓace ba. A yan uwa musulmi, kai tsaye za mu shiga cikin karatun shi wannan littafi kenan, hadhihi da'watuna, wannan ita ce da'awarmu, wa aqidatuna, sannan kuma wannan ita ce aqidarmu. Saboda aƙida tana daga cikin mafi girman abubuwan da suke wajibi ga dukkan mutum musulmi ya kula da shi. Malam ya fara da cewa innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu, lalle godiya ta tabbata ga Allah mai girma da buwaya, muna mashi godiya, muna neman tanyon shi, wa nastaghfiruhu, muna neman gafaran shi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman kariya daga Allah daga sharrurrukan kawunan mu, saboda annafsu ammaratun bisu, ran dan adam wata aba ce wadda take kusan aikin lalaci shi ke burge ta. To da haka muna neman Allah ya kare mu daga dukkan wani ayyuka na ba daidai ba da za mu aikata, daga sharrin kawunan mu, wa min sayyi'ati a'malina, Allah kuma ya kare mu daga sharrin ayyuka da muke aikatawa wanda ba su da kyawu. Man yahdihillahu, malai yake cewa dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi, fa huwa al-muhtadi, wannan shine shiryayye. Sannan wa man yudlil, wanda kuma Allah ya batar da shi, fala hadiya lahu, babu wani wanda ya isa ya shiryar da shi. Wannan kuma abu ne sananne ga dukkan mutumin da yake bibiyar Alkur'ani mai girma, ya san cewa shiriya wani abu ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa har kullum muke ƙara muke faɗa a cikin sallolinmu, alal aqal a cikin sallan farilla kawai mun maimaita su 17 a wuni, ihdina sirat al-mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici. Sannan maliki cewa wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa lalle babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake tallin tal, baya da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina mai shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai Allah malaki cewa fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iya maƙurar jin tsoron Allah. Ya zamanto tsoron Allah ne shine kuka sanya nusba a ayunikum, mana shine a gaban idanunku. Amma kuma bayan haka nan, dangance da tsoron Allah nan, kar fa ku sake, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku sake ku bar duniya face sai kuna musulmi. Saboda wannan shine gata na dan adam da darjewa na dan adam da riba ta dan adam, yayi rayuwa a nan gidan duniya ya mutu da imani. Sannan malai kawo fadar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya tallin tal, ita ce rai ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci abokiyan zamantakewar wannan ran ta Annabi Adam daga jikinta, ita ce ummuna Hawwa. Wa batha minhuma, daga nan kuma Allah sai ya yada minhuma, daga gare su Annabi Adam da Hawwa, rijalan kathiran, mazaje da yawa, wa nisa'a, haka da mataye da yawa. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, waɗanda wanda kuke roƙon junanku dan shi, dan Allah i kaza, dan Allah bari kaza, ku ji tsoron Allah. Inna Allah kana alaikum raqiba, lalle Allah subhanahu wata'ala lalle yana kula da ku akan duk abin da kuke kaiwa ku kawo akai, da abin da za ku ce da inda za ku tahi, duka kuna ƙarƙashin kulawan Allah subhanahu wata'ala. Sannan ma ya kawo fadar Allah subhanahu wata'ala aya ta 3, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku yi magana, magana ta gaskiya, magana ta daidai. Idan kuka yi haka, me zai biyo baya? Yuslih lakum a'malakum, Allah zai inganta muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzon shi, wannan mutumin faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Allah datar da mu. Mali ce amma ba'du, kaga bayan haka, fa innaha lamma kasuratil aqaidu al mukhtalifa, yayin da aka samu aqidu suka yawaita waɗanda suke mabambanta juna, masu saba ma juna, wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce ana yi, wane ce ba a yi. Lokacin da aka samu irin wannan, wantasharat da'awatun shatta, sannan kuma ya yaɗu kiraye-kiraye da da'awa kala-kala daban-daban. Wa sara halu ashabiha kama qala Allah ta'ala, ma'abuta wannan kiraye-kirayen kowa halin shi sai zamanto kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana, yake cewa fataqatta'u amrahum bainahum zubra. Fataqatta'u amrahum ay fatafarraqa al-ittiba'u fi ad-din ila ahzabin wa shi'in, sai aka rarrabu, aka daddatsu, mabiya addinai suka rarrabu a cikin al'amuransu. Zuburan, ya'ani ko ƙungiya ƙungiya ko jama'a jama'a, kowa nashi yake kira cewa shine daidai. Kullu hizbin, Allah ya ce kowane ɓangare a cikinsu, bima ladaihim farihun, game da abin da suka riƙe suke alfahari, suke nuna cewa su ne akan daidai. To shine mali ya ce wa halu ashabiha kama qila, halin ma'abuta waɗannan addinai gaba ɗaya kamar yadda aka ambata ne, wani da yake cewa wa kullun yadda'i waslan li Laila. Ko ita Laila wata baiwa Allah ce aka yi, ya'ani wata mace ce wadda Allah ya bata kyawu, sannan kuma kamar da ake cewa son kowa ƙin wanda ya rasa. To ita wannan mata ko kuma wannan yarinya kowa yana da'awar jinginuwa zuwa gare ta, ce ai tashi ce. Shine cewa kullun yadda'i waslan li Laila wa Laila la tuqirru lahum bidhaka. Amma ita wannan yarinya ba ta tabbatar musu da wannan abin da su suke cece ku ce akan shi. Kenan nan me yasa malaika wannan? Kenan kowa yana da'awar musuluncin nan nashi ne, nashi ne daidai, kaza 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 kaza, amma fa kuma ba lalle ba ne ba ya zama to abin da kake kira akai shine wanda abin da yake daidai. Saboda za mu gani a gaba ka'idar da ya kamata mutum ya rudu da ita, ba kawai kasancewar ina kan kaza ba, akwai abubuwa da su ne mi'yar, su ne ma'auni da su ake aiki. Maliki cewa wala tajidu ashaba da'watin, ba za ka samu ba ma'abuta wata da'awa, illa wa hum yadda'una, face sai suna raya cewa annahum ala siratil mustaqim, cewa ai su suke kan tafarki wanda yake madaidaici. Yace yo ai babu mamaki Yace fadhalikum fir'aunu alladhi yaqulu, yo ga ma fir'auna da yake cewa, fir'auna yake cewa ana rabbukumul a'la. Shi ma kaga dangance da abin da yake na bauta, bautan shi da yake, ya ce ai shi shine Ubangiji, kuma Ubangiji ma wanda yake maɗaukaki. Yaqulu liqaumihi, sannan kuma yake faɗa wa al'ummar shi, shi fir'aun yana ce musu ma urikum illa ma ara, wallahi ba wani abin da nake ganin muku a matsayin daidai illa ma ara, sai abin da ni nake gani, ya'ani saman hanyar da nan dora ku ita ce abin da yake daidai. Kaga wa yake wannan magana? Fir'aun. Ma urikum illa ma ara, sai ce wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ba hukumi nake shirye da ku zuwa gare shi ba sai sabilar rashad, sai tafarki wanda yake na shari'a. To kaga fir'aun ma ya wannan da'awa, amma kuma kaga bai sha ba. Daga kenan zaka samu addinai da yawa, zaka samu abubuwa da yawa, kamar da manzon Allah yake ambata cewa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, al'ummar nan za ta kakkasu, ta daddatsu, ta ciccuru har zuwa kashi kusan 73. Sai ce sintani wa sab'una fin nar, la ilaha illallah. Kaso 72 manzon Allah ya ce a wuta suke, wa wahidatun fil janna, ɗaya ce a gidan aljanna. To kaga wannan ɗaya da take gidan aljanna ita ce kamata kowa ya ba da hamzari, ya ba da himma, ya ba da kulawa sosai, ya ba da duk wani abin da yake ga iya da tsada a cikin rayuwar shi ne ya ga cewa ya samu wannan kason guda ɗaya. Allah ya datar da mu. Wa yaqulu fi sha'ani nabiyillahi Musa alaihi salatu wassalam, kuma ga Fir'aun nan yana faɗa game da sha'anin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yana cewa zaruni aqtulu Musa wal yaɗu rabba, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa ya kira ubangijin nashi. Inni akhafu, ni ho ba duka abin nan da ake gwagwarmayar da ake da nake muku, Fir'aun yake cewa mutane shi, inni akhafu, ina jiya muku tsoron an yubaddila dinakum, akan kada ya sauya muku addininku. Wai Fir'aun yake cewa wai ka sauya mutane addininsu, ina jin tsoron kada ya sauya muku addininku, au an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya bayyanar da wata banna a ban ƙasa. Kaga da awashi ke kariya, yana ga cewa shine daidai. Kaga kullun yadda'i waslan li Laila. To amma kaga abin da yake ai ba haka nan ba ne ba. Haka kuma wa yaqulu huwa wa qaumuhu fi sha'ni Musa wa Harun, Fir'aun da shi da mutane suna faɗa game da al'amarin Annabi Musa da Annabi Harun, suke cewa in hadhani, lalle waɗannan mutane guda biyu la sahira ne, masihirta ne, kawai burinsu yuridani an yukhrijakum min ardikum, so suke su fitar da ku daga cikin ƙasarku, bi sihrihima, da sihirinsu, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, haka kuma su tahi muku da tafarkin ku wanda yake shine madaidaici. To kaga nan Fir'aun shi ma ya kare abin da yake da'awar shi ce. Da haka da'awa akwai ta, kowa zai yi tashi, amma kuma ba kowa ba ne yake kan daidai. Lalle babu wanda yake kan daidai sai wanda ya danganu zuwa ga littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya cire dukkan wani son zuciya da an gada da haka aka saba ko na makamancin wannan. Sannan kuma wa yaqulu subhanahu wa ta'ala min da'wal munafiqin, haka Allah yake faɗa game da da'awar munafikai, su ma suna ƙoƙarin kare nasu su lalata na wani, kuma suke ga cewa su suke kan daidai. Wasu ke faɗan, Allah yake ba da labarin su, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Idan ka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku banna a ban ƙasa, me suke cewa? Innama nahnu muslihun, ai mu gyara ne muke, gyara muke, dan za a ce banna? Ba banna bace muke. To kaga wannan duka da'awa ce wanda kuma kowa yana ga cewa shi abin da ke kai shine wanda yake daidai. Haka kuma Allah yake faɗa subhanahu wata'ala ala innahum humul mufsiduna, lalle su inna su ne mabannata, amma kaga su sun ce gyara suke yi. Allah ce walakin la yash'uruna, sai dai sun kasa shu'urin fahimtar haka na. Wa idza qila lahum aminu, aka ce ma muna wannan munafikan ku zo ku yi imani, kama amana nas, kamar da mutane suka yi imani, qalu, sai su riƙa cewa anu'minu kama amana sufaha, wai yanzu mu ne za mu zo mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Me suke ɗauka? Suna ɗaukan cewa wai imani da Allah subhanahu wata'ala wawanci ne. Subhanallah, subhanallah. Kama amana sufaha, kamar yadda wawaye suka yi imani. Kaga can mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suka ce ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, waɗanda suke bin ka ɗan kuci ku bamun nan ba kowa muke ganin su ba, kaman badiyar ra'ayi, su ma wani tunani ba su yi haƙiƙanin tunani ba da ba za su bi ka ba. Su suna ga akan abin da su suke kai shine abin da yake daidai. To kaga wannan lalle kuskure ne mai girma da aka kar mutum ya rudu da cewa ana haka ake yi ko makamancin wannan, ka rudu da abin da yake dalili ne. Allah ya ce ala qalu anu'minu kama amana sufaha, Allah ya ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, Su da suke wannan magana su ne wawayen ai. Akwai wawancin da ya wuce rashin imani da Allah subhanahu wataala? Allah subhanahu wataala ya shirya da mu. Walakin la ya'lamun, Allah sai dai ce kash, ba su sani ba ne ba. To kaga malam a nan ya maka bayanai akan abin da ya shahi wannan aƙida, kuma da da'awar da kowa yake yi game da abin da ya shahi aƙidar shi. Kowa yana kiyaye abin da yake nashi ne, kuma yana ganin nashi shine daidai, duk wanda ba nashi ba yana ga cewa kuskure ne. To sai malai yake cewa ilaika misalan, ka san an ce bil misali yattadihu al maqal, da misali ne magana take hutowa karara, ta huto hili, ma'ananta ya huto a gane. Malam zai baka misali, ya ce hadhihi ta'ifatu dallatu al-mariqatu al-ismailiyya, wannan tafarki na bata wanda su al-mariqa, wanda suka wuce suka bar addini, al-ismailiyya, wanda suke kan tafarki na ismailiyya, bi Najran, wanda suke ƙasar Najran, wa Fara, haka kuma za ka same su a Fara cikin Jaziratul Arab, sannan kuma wa Atfain, Atfain ita ma za ka same ta a Yaman, sannan kuma wal Ahsa'i za ka same ta a Saudiya, sannan kuma wal Qatif, shi ma za ka same shi a ƙasar Saudiya, wal Bahrain, da ƙasar Bahrain, Madina, da sauran wurare makamantan wannan. Wanda wannan wata fi'a ce batatta wanda take kiran mutane zuwa ga bata. Wa hum al-musammuna bin Nakhawila, an-Nakhawila su ake kira da suna al-Ismailiyya. To waɗannan mutanen meye asalin bayyanansu, sannan kuma a ina suka bayyana? Maliki cewa kenan su ne bin Nakhawila, haka kuma wa bi Harazan, haka kuma za ka same su a Harazan wa Iras wa bi Naqam bi Sana'a wa bil Hindi, kenan duka wannan wuraren da za a samu waɗannan mutanen nan. Sannan kuma maliki cewa mashayikhuhum yusammuna bil Makarima, malaman su ana kiransu da suna Makarima, nisba ce zuwa ga wani ana kira shi da suna Sulaih ibnu Hassan ibnu Makram. Suna Makarima kenan, Ibnu Makram kenan daga Makarima. Walaisu bi Makarima, amma malai ya ce haƙiƙanin al'amari ba ma Makariman ba ne ba, jinginuwa ne suka zuwa ga wannan. Yace wal Makarima yantasibuna ila al madhhab al batini al mulhid, su wannan Makarima suna jinginuwa zuwa ga mazhaba ta batiniya, al batiniya al mulhid, wanda suka mutanen da suka yi ilhadi, shishigi da sunan addini, al muhaddi lillahi wa rasulihi, wanda suka fanɗare wa Allah da manzon shi, walil islami, suka fanɗare wa musulunci. Faqad qatala aslafahum aw aslafuhum, waɗanda suke magabatansu daga cikin ayyuka da suka yi na ɓanna, kamar wasu jama'a ne wanda suna da su ne akan daidai, alhali kuma abubuwan da suke tafka gaba ɗaya kusa kure ne. Kamar misali ne malam zai ke ba mu a nan da su Ismailiya, waɗanda daga cikin ayyukansu na wanda magabatansu suka yi, aslafuhum sun kashe, qatala aslafuhum alhajij bi baitillah, sun kama mahajjanta aikin ɗakin Allah suka kashe su. Waqtala'u al-hajar al-aswada, suka ɗauke hajarul aswad na wanda yake jikin Ka'aba. Wa baqiya indahum fatratan min az-zaman, suka je can tare da shi sai da aka yi wani lokaci mai tsawo suna tare da wannan dutse. Thumma raddu kasran minhu, sai suka maido wani ɓangare daga cikin shi. To waɗannan su al-Ismailiyya, a asalin ta'arifin su daga me ake kiran shi da suna shi wannan Ismail, wanda Ismail ɗin nan shine kusan mu'assis, ma'ana wanda ya ƙirƙiri wannan tafarki nasu na batiniya, wanda kuma suna ɗaya daga cikin abu wanda suke jinginuwa zuwa ga addini wanda yake na Shi'a. Ya ce al-Ismailiyya firqatun batiniyatun intasabat ila al-Imam Ismail bin Ja'far as-Sadiq. Zahiruha at-tashayyu, a zahiri zaka ga kamar suna ba da goyon baya ga iyalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, amma haƙiƙarsu kuma ita ce hadamul Islam, rushe musulunci. Za ga aikin shi a kawai kaga mutum ya zo ya samu sahabban manzon Allah ya ta aibanta su. Kaga idan mutum ya aibanta su, ina addini yake? Babu addini. In ka ce ba yardaddu ba ne ba, ba amintattu ba ne ba, to kaga duk addinin da kake kuma daga can ya zo, kuma su suka nakalto shi zuwa gare ka. Naka hakikanin aikinsu shine rushe musulunci. Waɗannan mutanen sun assasu ko kuma sun fara abin da ya shahi kira da suka yi akan abin da ya shahi tafarkin su na Ismailiyya a Bahrain da Sham. Bahrain da Sham ana suka fara.
Bayan sun saba wa shugaba wanda suke ƙarƙashin shi, suka saci dukiya, suka yi kaza, suka ayyuka na ɓanna dai. Sannan daga cikin mafi manyan mutanen da suka yi wannan tafarki wanda yake na al-ismailiyyar batiniya, akwai wani ana kiran shi da suna Abdullahi ibn Maimun, Abdullahi ibn Maimun al-Qaddah. Wannan mutumin ya bayyana a shekara ta 2060 da hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malamin su na biyu shine Al-Faraj ibn Uthman al-Qashani. Shi wannan mutumin ya bayyana shi ma a ƙasar Iraki. Daga cikin malamansu akwai Hamdan ibn Qurmub ibn al-Ash'ath. Shi kuma wannan ya bayyana a Kufa a shekara ta 278. Haka daga cikin malamansu akwai Ahmad ibn al-Qasim, Ahmad ibn al-Qasim, wanda wancan aikin da aka ce magabatansu sun yi na kashe wanda sa su ta aikin hajji suka kama suka kakkashe su. Shi wannan Ahmad ibn Qasim ɗin ne huwa alladhi batasha bi qawafil at-tujjar wal hujjaj. Shine wanda ya aika aika akan matahiya na abin da ya shahi aikin hajji da abin da ya shahi 'yan kasuwa, ya suka kakkashe su babu gaira babu dalili. Malik ya ce mu komo cikin littafin, ya ce fal makarimatu laisu bi muslimin. Ya ce waɗannan mutanen da suke da'awar wannan abin lalle tabbas ba musulmai ba ne ba. Laisu bi muslimin, ba musulmi ba ne ba. Bal bari dai, hum adarru ala al-islami min al-yahudi wan nasara. Suna cutar da addini, cutarwarsu ga addini yana da girma, ya mahi girman cutarwar al-yahudu wan nasara game da addinin musulunci. Saboda su sun nuna kamar suna cikin abin, amma kuma luban da sabula babu abin da suke yi wa wannan addini. Malai cewa ma'a zalika, tare da haka, fahum yanshuruna da'awatahum bil kutubi wa bi ghairiha. Suna yada da'awarsu ta hanyar littattafai da suke rubutawa da wani abu makamancin wannan. Shi yasa littafi in za ka karanta shi, ka san me za ka karanta, ba kawai kowane littafi za ka kwaso ka ce za ka karanta ba. Ka garka ita rikici da kai ana ce abu kaza ba addini ba ne, kana ce a ai in kun ga abu a rubuce. Yo ai babu abin da ba a rubuta ba. Duk wata shigantaka da ka sani tana nan a rubuce. To suna yada wannan shigantaka tasu a cikin littafai irin nasu, wa bi ghairiha min al-ighra'at al-maliyya, daga cikin yaudara da kawar da mutane ta hanyar amfani da dukiya. Hatta innahum asbahu fi Najran yu'tuna ba'da dhi'af an-nufus min al-yamaniyina tabi'iyatan. Har sai da aka wayi gari waɗannan mutanen a ƙasar Najran sun wayi gari suna baiwa wasu masu raunanan zukata daga cikin 'yan ƙasar Yaman tabi'iyya. Tabi'iyya shine kamar a baka yancin ake kiran shi da suna, kamar a baka visa ta wuri kaza, ko kuma a baka yancin zama a waje kaza, ko kuma a ce a za a sa ku cikin yanki kaza. To haka suke wa wasu daga cikin mutane saboda don su bi su. Sannan yaz'umuna annahum yad'unahu ila al-ittihaq bis Saudiyya. Suna da'awar cewa wai suna raya cewa suna kiran mutane akan cewa za su hada su da ƙasar Saudiya saboda samu irin alherin da yake cikinta. Wa fil waqi'i, mala ya ce haƙiƙanin abin da yake faruwa kuma a ƙas, la yad'unahu ila al-iltihaq bis Saudiya, ba kiran su suke zuwa ga abin da ya shahi haɗuwa da Saudiya ba, bal kiran suke zuwa ga wani addini daban. Walakin mala ya ce sai dai yad'unahu lil iltihaq bil madhhab al ismaili, suna kiran su ne zuwa ga su yi iltihaq, yani su je su danganu zuwa ga mazhaba ta ismailiyya al-batiniya al-ismaili al-qurmudi al-batini. Yace fahum la yuhibbuna Saudiya, su waɗannan mutanen al-ismailiyya ba sa son Saudiya, bana tana har su jingina wani zuwa gare ta. Wala yuhibbuna ahadan ala madhhabihim al-batil, sannan kuma wala yuhibbuna ahadan, ba sa son kowa, duk wani mutumin da laisa ala mazhabihim al-batila, wanda baya kan mazhabarsu wannan ta banza, to suna ƙiyayya da shi. Ita kuma Saudiya ba ta tare da su. To kaga wannan duka suna da awan akan daidai suke, alhali kuma ba daidai ba ne. Misali ne maliki ba mu. Mali ya ce aqulu, ina mai faɗan cewa aqulu hadha an khibratin wa ma'rifatin bihim, ina faɗa maka wannan magana akan waɗannan al-ismailiyya akan khibra, gogewa, wa ma'arifa da sani, bihim da na yi a gare su. Yace li anni makastu bi Najrana qadra sanatayn, ya ce Najran zaman da na shekara guda 2 kuma na ga duk abin da ke faruwa a ciki. Yace bari ma ba wannan ba, zahabtu zata lailatin, wata dare na tahi, ila ba'd ahli Najran, zuwa ga wanda daga cikin yan Najran.
Fawajattu kitaban min kutubihim, sai na samu littahi daga cikin littafan su wannan 'yan Ismailiya. Wa qara'tu fihi, na karanta littafin na, fa idza fihi dalalul mubin, sai ga bata mabayyani a cikin wannan littafin karara. Me ya batan da yake ciki? Ka duba ka ji. Wa a cikin littafi da aka rubuta wa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Wannan kaga aya ce ta Alqur'ani, tana cikin suratul Baqara aya ta 67. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Kaga wannan magana ce akan suwa? Al-yahud. Amma su me suke cewa su Ismailiya? Qalu Aisha. Subhanallah, suka ce ai Aisha ce ita ce baqara, kuma ana an yi umarni ne akan ayyanka ta. Allah kare mu. Yace wa kullu muslimin yaqra'u al-Qur'ana ya'lamu annaha fi Musa wa qaumi. Duk mutum musulmin da ke karanta Qur'ani ya san wannan aya ta sauka akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da mutanen shi, akan shi ta sauka, ba akan Aisha radiyallahu anha ba. To kaga wannan bata ne a cikin littafin su kuma yake. To kaga wannan duka wajibi ne a nabbahar da mutane saboda su san inda aka sa gaba. Mali ce sannan kuma daga cikin abin da yake rubuce a cikin littafin nasu wal jibtu wat taghut, da aka ce al jibtu wat taghut, wasu suka ce Abubakar wa Umar sune al jibtu wat taghut. Yace wa mawaqifuhuma al mubaraka fil Islami fi asr an-nubuwwati wa ba'dahu ma'rufatun lada kulli muslimin. Mali ce ai falalar Abubakar da Umar wanda wannan mutane suke aibanta su, ya ce ai mawaqifuhuma al-mubaraka, matsayinsu mai albarka fil Islami a cikin musulunci, fi asrin nubuwati wa ba'da, a lokacin annabta, lokacin manzo Allah yana rayu da ma bayan mutuwar manzo Allah, ai falalan waɗannan mutanen ma'arufa abu ne sananne lada kulli muslimin, a wajen duk mutum musulmi, in dai musulmi ne kai ka san Abubakar da Umar ai makura ne, ƙwarai da gaske. Ya ce wa annahuma min ahlil janna, sannan kuma yan aljanna ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Abu Ubaida fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna. Haka manzo Allah ya ambata su, sai dai ambaci 10 a zama guda, banda ahlu bai'atur Ridwan, banda wanda suka tafi yaƙin Badar, ga sanan da abubuwa da dama. To kaga wannan duk wanda yake karanta musulunci ya san wannan mutane yan aljanna ne. Yace wa annahuma min ahli aljannati kama ja'at bidhalika al ahadithul mutakathira, kamar da hadisai masu yawa suka zo aka suka bayani akan haka nan. Wa hum yaz'umuna li atba'ihim annahum yuhibbuna ahli albayt, su waɗannan al-ismailiyya suna raya wa mutanen su cewa wai suna son Ahlul Bait. Malai ce wa ma akthara al bala'i alladhi dakhala ala al-islam bisababi da'wa mahabbati ahli an-nubuwwati rahimahumullah. Wama akthara al-bala, me ya kai yawan bala'in da allazi dakhala al islam da ya shigo wa musulunci bi sababi da'awa, saboda da'awa rayawa a baka na cewa wai son Ahlul Baiti ne suke, alhali ƙarya suke. Babu wanda yake Ahlus sunna son Ahlul Bait, babu. Amma suna raya haka nan, sai su ce ai iyalin gidan manzo Allah suke kare, alhali ƙarya suke, ƙarerriki ne suke yi. Malai ce akwai abubuwa da yawa na bala'i da suka shigo wa addini a dalilin haka, da da'awa ta muhabbat na son Ahlul Baiti rahimahumullahu, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Duk mutumin da yake Ahlus sunna, mabiyan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalle ya san Ahlul Baiti wajibi ne ka so su, dole ne. Manzala ya yi ishara zuwa ga Allah Allah fi ahli baiti, yana gama ku da girman Allah akan iyalin gidana. Su kuma yanzu ai matan shi suna cikin shi, wa azwajuhu ummahatuhum, da can da Allah yake bayanin cewa lalle iyalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai matan shi ma suna ciki, amma su ƴan shi'a ne suke suna zagin su. Da haka ka bi tafarkin daidai. Kaga mu muna son Ahlul Baiti, dukkan wanda zai bi Qur'ani da hadisi zai so Ahlul Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu wani sha akai. Sannan kuma waɗanda suka zauna tare da manzo Allah zama na imani, lalle tabbas su Abubakar, su Umar da sauransu, lalle dukkan mutum mai imani wajibi ne zai girmama waɗannan mutanen ya kuma ya jinjina musu akan ƙoƙarin da suka yi. Amma kai da ba a yarda da musuluncin ka ba, ka zo ka riƙa cewa, ka riƙa zagin waɗannan mutanen, alama ce ta ka taɓe, ka yi asara, ka hallaka. Haka Allah subhanahu wataala ya ce li yaghiza bihimul kuffar. Imam Malik ya ce li yaghiza bihimul kuffar, yani duk wanda yake jin ghaiz, yake jin damuwa Game da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutum alama ce akan cewa kahuri ne. Allah kiyaye. Maliki cewa min ahli hadhihi at-tarafuhat, hadhihi at-tarahuhat wal abatil wad di'ayat al-kadhiba. A dalilin waɗannan attarahat, abin da ake ni da shi waɗannan, a dalilin waɗannan hanyoyin kankana, wani ya shigo ta wuri kaza, wani ya shigo ta wuri kaza da sunan yana son kaza, alhali ƙarya yake. Ta waɗannan salo wal abatil da ƙarerriki da zaka gani, wa di'ayat da da'awa alkaziba na ƙarya, wa min ajali jahli kathirin min almuslimina bidinihim. Sannan kuma saboda dalilin jahiltan da da yawa daga cikin musulmai suka yi wa addinin su, an samu waɗannan matsaloli sun riƙa kunnu kai. Matsaloli ne wanda ga sunan za ka gansu a can, ka gansu a nan, ka gansu a can, ka gansu a nan. A dalilin jahilta game da abin da ya shahi addini. Min almuslimina bidinihim hatta laqad asbaha kathirun, har sai da aka wayi gari da yawa daga cikin, maliki cewa mutahayyirat kama akhbaruna bidhalika. Za ka samu da yawa daga cikin abubuwan da ba a ma, za ka samu mutane sun shiga cikin tahayyur. Kathirun minhum, da yawa daga cikin mutane za ka same shi mutahayyiran. Mutahayyiran yani yana cikin ɗimuwa da sanin kai ni wannan abin ina ma aka sa gaba. Me yasa? Saboda jahilta addini. Shine abin da Malik ke faɗi ana. Yace har hatta laqad asbaha kathirun minhum mutahayyiran, har sai da aka kai matakin da da yawa daga cikin mutanen suna cikin sihira, suna cikin ruɗu. Kaji mutum ya ce ni na rasa ma inda zan yi. Yo, ai dole ka rasa inda za ka yi. Wani lokaci ka ba da da ka karanta addininka baka ba da ba, harkokinka na rayuwa kawai kake yi. To kaga ya zai ka fahimci abin da yake daidai. Malice kama akhbaruna bi zalika, kamar da yawa suka ba mu labari akan haka na. Kenan ruɗu yayi yawa, mutane aqidu daban-daban, kowa zai kawo nashi ya dasa. Kuma da yawa yad'una ila nari, kira ne suke zuwa ga tafarki wanda yake na gidan wuta. Kenan me ya kamata ni in yi? In tashi in yi karatu. Me ya kamata kai ka tashi kai karatu. Me ya kamata ki tashi ki karatu, sai ki fahimci ina ne aka sa gaba. Allah shirye da mu. Malice wa min ajali di'ayatil mal'unati min ash-shuyu'iyyati wal ba'thiyyati war rafidati was sufiyya. Yace a dalilin kiraye-kiraye na wanda suke na la'anta, yani marasa albarka, na da yawa daga cikin wanda suke kan mazhaba na shiyu'iyya, wanda suke kan abin tsari na ba'athiyya, wanda suke kan tsari na arrafida, wanda suke kan tsari na ɗariƙu na sufaye, allati tunaffiru almuslimina 'ani du'ati ila Allah, wanda suke kore mutane game da masu kira zuwa ga tafarkin Allah. Sai kalli wani wanda ana amfani sai a ce kaza ne, ko a nuna cewa ba komai ba ne ba, a hana mutane saurare shi, ko kuma a ce kar ku ƙara sauraron wani ko na makamancin wannan. Kuma da za ka je na faruwa, a ce iya gudun ka iya ladanka, ai ana faɗa kakka saurara, a ka bar shi saurara mana, in daidai ne ɗauka, in ba daidai ba ne ya gaba. To saboda an sa abin da yake muwa yana daidai da fitran ɗan adam, Qur'ani ne, hadisi ne, babu son ran wani ko kuma son zuciyar wani ko ganin daman wani. A Allah ce, manzon Allah ce, sahabbai sun gane, halas. Maliki cewa tunaffiru almuslimina ani du'ati ila Allah. Ra'aitu, a dalilin haka yanzu malam ya ƙara ba mu misalin waɗannan al-ismailiyin, sai ce ra'aitu, sai na ga an ajma'a, in haɗa nubzatan, wani takaitaccen bayani an da'awati ahli sunnati bil yamani, game da da'awa ta ahli sunna a ƙasar Yaman. Fa aqulu wa billahi tawfiq, ina mai faɗa, ina mai neman dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan insha Allah ta'ala a darasi na biyu za mu tashi abin da malam ya kira shi da suna wannan maudu'in littafin, hadhihi da'awatuna wa aqidatuna, wannan ita ce da'awar mu, wannan ita ce kuma aqidar mu. Za mu ji malam ya ambato dukkan mutum musulmi wanda zai yi kira, dukkan mutum musulmi wanda zai yi imani, ga imanin ka zai ginu akan kaza, in zaka kira wani zaka kira shi akan kaza, ba akan gidanku ba ko garinku ko ƙasarku ko kaza, a ka kira shi akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan da bayani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Nan ya kamata insha Allah ta'ala mu dakata, sai a darasi na gobe Allah ya kai mu dare da lahiya. Kenan insha Allah za mu tashi darasi na biyu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، أصلحنا يا رب وأصلح ذريتنا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.